Wanda mun sami challenges da yawa, especially da muka shiga kasuwar nan, mun ga abubuwa wanda ba su da daɗin gani da daɗin faɗi. Mun tsinci kanmu a kasuwan nan, duk wanda yake nan mutum ɗaya ne wanda ya daɗe, kamar technical director, commercial director, shi da duk mu da watan mu na uku kenan gaba ɗaya a gurin nan. Amma shi Malam Sayi shi ya daɗe a gurin nan, ya kuma san me ake a wajen nan, wanda kasuwar mun tsinci kanmu mun tadda ma'aikata sama da 300.
Foundation member.
Na?
Alhaji Sai, foundation member.
To ba wannan kai ka dama mutumin mu ne da mun san shi. To mun tsinci kanmu akan tarkacen shara, shine ma da more important na rayuwa a kasuwa, wanda sharar nan ita ta kawo mana cikas, wanda muka tsaya muka yi aiki a kan ta ba dare ba rana. Muka haɗa kai da ma'aikatan REMASAB, ko a jiya mun zauna da su mun yi mitin akan shara wannan da take cikin kasuwa. Mun tsinci kanmu a cikin kasuwan nan wadda gwamnatin federal government ta kawo sola wadda za ta sauƙaƙa wa al'umma saboda yawan gobara da ake yi. To amma mutanen mu yawanci saboda rashin ko ba a fahimci menene gwamnati ba ko an san gwamnati ba su karɓi abun ba. Dole mutane har gwamnati suke kaiwa ƙara kotu a dakatar da wannan sola. Wannan sola kuma kamfani ne wanda mai girma shugaban ƙasa nan ina jin a cikin ku akwai 'yan jarida da suka je wajen lokacin da mai girma shugaban ƙasa ya kawo wannan sola ɗin don a rage wa mutane yawan gobara da NEPA take kawo. Yanzu kasuwanni guda biyu zuwa uku kwanan nan sun ƙone akan motar da lantarki ce take jawa. Ta kamar Lagos an yi assembly ɗin wannan a sola sun zauna lafiya, Port Harcourt sun zauna lafiya. Amma mu duk abin da za a kawo na ci gaba mu a ban san dalilin da ya sa al'ummar mu ba sa karɓar sa ba. Sai an tafi kuma a ce mu arewa ba a taimakon mu, wanda kuma rashin fahimtar mutanen yana daɗa jawo mana wannan baƙin cikin. Ba za mu more duk abin da ake samu na gwamnati na federal government ko state government ba. Saboda duk wanda zai kawo ci gaba a ce ga abin da za a yi don al'umma su karu da shi, to in sha ma Allahu, in dai kai baka ra'ayin wannan mutumin, to sai ka kawo nakasu da maganganu mara daɗi a cikin abin da zai faru. Misali, ni na zo na tarar ana sa sola, amma mun zo mun tarar an kawo court order kar a sa solar nan a kasuwa. Ni ban ga dalili ba. Idan wajen nan kasuwar nan ba wanda yake da ita, kasuwa ce kamfani ne na gwamnati mai zaman kansa. Kuma gwamnati ta ce tana son ta yi abu don ta taimaka al'umma, ya kamata mutane su karɓi tsakani da Allah. To amma akwai waɗansu wanda sun sani in ba a tafiya da su shi isa suke kawo wannan tarnaƙin. Ita kuma gwamnati ba a ganin gwamnati sai da aka fes ɗinta. Mu ba gwamnati ba ne, ma'aikata ne. Mun tsinci kanmu akan wannan maganar sola ɗin nan, amma Allah ya taimake mu, yawancin al'umma yanzu sun gane. Court order ma an magana, mai girma gwamna mun kai ma kukanmu akan wannan maganar sola, ya tashi ya je magana akan solar nan, don haka za a ci gaba da aikin solar nan. Na biyu, kasuwar nan ba ta da asibiti, amma Allah ya taimake mu, zo mu ɗin nan muka ce ya za a yi inda aka ce a gina asibitin nan saman ɗakin ne, mutum ba shi da lafiya za ka dora shi akan ɗakin da ya ma ya hau. To sai muka zauna da cabinet gaba ɗaya muka meeting, sai muka samu Abubakar Jidda, suka ba mu ɗaki guda biyu, muka gyara shi da komai da komai, kuma sun ba mu fili wanda za mu yi asibiti mai ɗaki uku musamman saboda mutanen kasuwa. Maimakon su fita a je wani ya faru wani abu a kasuwa kafin a kai shi wani asibitin, tunda Abubakar Jidda tsallaka titi za a yi tsakanin mu da su. Wannan ma ci gaba ne a kasuwa da muka samu. Bacin haka, shara da take cikin kasuwa muna ƙoƙarin fitar da ita, amma yanzu abin da ya matsalar al'ummar da suke kasuwa, kamar yadda aka gyara wurin, duk mutum ko ina so ko baya so zai sha'awar kan titin Kantin Kwari. Ai ga titin nan gaba ɗaya babu kowa, kowa ya koma cikin kasuwa. Amma mu mutanen mu dan san rai, mutanen mu ba waɗansu ba, mutanen mu dan san rai sun zo sun ɗora mutane a kan kwatami, suna karɓar naira 25,000 kowanne a kan kwatami. In kun zaga, ku ma'aikata ku zaga za ku gani kan kwatami ba aka ɗora al'umma, amma ana karɓar 25,000. Ita kuma gwamnati kantin da kake cika ta baka kai ma izin kana biyan ta 10,500. Kwa nan ba mu kan mu adalci ba. Yawancin abin da mutane ba su gane ba, shi samun kuɗin nan ba shi ne ba. Ka taimaki 'yan uwanka, ka sa su a hanya ta gari, shi ne ka taimaki al'umma. Duk mutumin da ya ceci mutum ɗaya, Allah zai ba shi lada. To amma mu matsalar mu san kanmu, idan dai ba ka ra'ayin mutum, to ba za ka taɓa bari ya samu zaman lafiya. Na samu challenges ni kaina zuwa na gurin nan, ko da guda Sanin kanku ne, kasuwar Sabon Gari ta yi shuhura akan ƙwayayyaki da duk abin da ake na shaye-shaye a kasuwar Sabon Gari ake ajiye shi. Filin fakin muna da shi guda biyu, amma guda ɗaya ta nan ake mana ɓarna. Aka ɗauki hankalin mutane, aka daina fakin a ɗayan, sai aka koma trailer ce take sauka, wanda mun shiga ƙarfe 1 dare, ƙarfe 2 dare, ƙarfe 3 na dare, duk mun attacking irin wannan abu. Amma don mun soke leasing ɗinsa, tun da ba trailer aka ce ta shiga ba, kotu ya kai wa ƙara. Har yanzu kuma muna gaban kotu da shi. Wajen nan ba nasa ba ne, leasing aka yi, leasing ɗin da aka yi mamma na gata aka yi masa, tun kan zuwa aka yi masa. Sai ya bi samu kuɗi ma a wata yake biyan gwamnati kuɗin nan. Kaga leasing ɗin gata aka yi masa. To amma ta nan ake illata mu. DPO ina na shaida ne, al'ummar da suke kasuwa wanda suka gani mun tabbatar kuma ƙwayar da makamai ake ajiye mana. Yana ɗaya daga cikin abin da yake ci mun tuwo a ƙwarya. Ni duk mutumin da zai harka da ƙwaya, ni ba za mu shige da shi ba. Duk mutumin da zai cutar da mutum, ko musulmi ko kirista, ni ba zan yarda da wannan a rayuwata ba. To ina ɗaya daga cikin abin da ya sa duk abin da za ka yi, ka duba girman zatin Allah, ka duba kuma wanda za ka taimaka. Komai addinin mutum in ka taimake shi, Allah zai taimake ka. Wannan na ga mun samu ci gaba a kasuwa, kamar cunkoso, akwai ƙofar da ba a shiga a cikin kasuwa, amma a yanzu in ka je da mota za ka shige tun daga Ibo Road by Market har France Road. Don haka ma shi gwamnati ta yi tunanin KNUPDA duk waɗannan wanda suke kan kwatami na gwamnati, kamar inda aka yi share mutane a wuri, kowa ya koma kasuwa, to kowa zai tashi koma cikin kasuwa. Amma ina ne mafita waɗannan al'umma da za ta sa sama da mutum 250? Sai muka ga filin bakin nan ne na gwamnati ne, ba na wani ba ne. Amma an shiga, kamar inda chairman da NUJ yake faɗa, an shiga midiya, maimakon a zo mu a tambaye mu, an ce mun sai da gurin, na sai wa da wayansu gurin, mun yanyanka mun ba wayansu gurin. Wanda kafin a je a faɗi wannan, kamar inda yake faɗa, aikin ku wannan shi zai kai ka wuta, shi zai kai ka aljanna. Kuna daga cikin mutane wanda za ku taimaka wa al'umma a duniya, ba wanda ya fi ɗan jarida shiga haɗari. Kun kuna cikin mutanen da za ku ba da gudunmawa a duniya. Don haka duk abin da za ku yi, in dai za ka duba Allah, to in ka je ka samu bayani, wani ya zo an ce an yi kaza, to kamata ya kai balansin ɗin abin da ka faɗa kafin ka je ka ɗora. Ban mai magana ba, an zo an ce mun ce kaza, na ce a kira wanda ya ce ɗin, har yanzu ba a kawo shi ba. Kaga wannan a ɗaukar hakkin mu aka yi, kuma har yanzu ba wanda ya taso ya ce a yan jaridar da suka faɗa an zo an balansin ɗin maganar nan. To kaga irin wannan shi yake kai mutum hankalin al'umma su tashi, kamar inda a chairman NUJ ya faɗa, kamar zakin da ake magana sun je ya gani ba ni gaskiya ba ne, amma media tana ɓata ku, yawancin kuma ake ɓata ba, saboda na san a cikin ku kashi 15 a cikin nan na san mutane wanda na san tun ina kan kai haka a rayuwata, na san yan jarida ne, kuma ban taɓa jin su sun ɗauki labari wanda ba shi ne daidai ba, kuma in suka ji labari na imani a cikin sai sun je sun yi balance a cikin kuɗin, na san wayansu da yawa. To wannan shine aikin da ya kamata ku kuke shugabanni gidajen rediyo, ya kamata ku zauna da 'yan jaridar da suke gidajen rediyo, duk abin da za su faɗa, su faɗa abin da yake da tsakani da Allah. Idan ka je ka ɗauko labari, to ka je ahadin abin da ka tabbatar an yi ɗin, ka tambaya shin abin nan haka ne ko ba haka ba ne. Yanzu ka ga misali, an zo wajen Dax Bashir mai unguwa, maganar da ya faɗa ba a faɗe ta ba, sai aka yanke maganar da ya faɗa, ba a faɗi ainihin gundarin abin da ya faɗa ba. Kaga ba a yi masa adalci ba. Zai magana na ce iya haƙuri ba wa Allah, shi Allah shi ke duban bawansa. In akan gaskiya kake Allah ya sani, ba akan gaskiya kake ba Allah ya sani. To wannan challenges naku ya kamata ku zuba ido, ku taimaki al'umma, ku taimaki ƙasar nan. Kuna da gudunmawar da ba wani ɗan adam ɗin da zai ba da ita ba sai ta gare ku. Dole sai kun dage mun haɗa kai da mu da ku. Duk abin da yake ba na gaskiya ba, ko akan kaina ne aka yi shi ba na gaskiya ba, in kuka zo ka tambaye zan ce eh gaskiya ne, ina neman afuwa al'umma. Shine zaman tare, shine kuma rayuwa. Amma wannan abubuwan da yake faruwa a Kano game da 'yan jarida, gidajen rediyo da yawa ana Allah wadai da su, kun sani, ni na sani. Ya kamata duk abin da za a yi, dan Allah dan Annabi ku kirawo su ƙananan nan, wanda ina ganin kaman misali ɗan sanda yanzu ina shiga aiki, zumuɗin aikin yake ya sa uniform dan ya keta mutuncin wani.
To waɗansu su ma suna shiga aikin ne suna ganin wannan kwaba ɗin da suke da ita, saboda kuna da ƙungiya mai ƙarfi a duniya, shi na ganin shi ba zai taɓa ba. To ya kamata ku kira irin wannan yara matasa, ku ɗora su akan layi kamar inda kuma aka ɗora ku akan layi kuke tafiya da ayyukan ku tsakanin ku da Allah. Dan duk abin da mutum zai yi in bai duba Allah ba, wallahi Allah ba zai dube shi ba. To da wannan nake fatan wannan magana da nake, Allah ya sa kun fahimci ni, nima inda mai tambaya tambaye ni zan bashi amsa kan wannan.